Akwai yiwuwar abin da ya faru da Saddam Hussein ya faru da shugaban ƙasar Venezuela Nicolas Maduro. Kafin Amurka ta kauda Saddam Hussein, sai da ta fara zargin shi da kera makaman mass destruction, wato makaman kare dangi mai chemical. Yanzu Amurka ta bayyana miyagun ƙwayoyin da ke fitowa daga Venezuela, musamman fentanyl, a matsayin makami na ƙare dangi. Wannan ba kuma ba ne face alama na cewa Amurka na shirin shiga Venezuela, tun da dabaru da barazanar siyasa sun ƙi aiki. To kafin dai ku cikakken bayani, ga wasu kanun labaran. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya maka gidan jaridar BBC a kotu, inda ya buƙaci su biya diyyar dala biliyan 10 bisa ɓata masa suna da kuma yaudara a siyasance. Kazalika za ku cewa Yahudan Isra'ila 'yan mamaya sun kashe wani yaro Bafalastina mai shekaru 16 a yammacin kogin Jordan. Labaran zamu tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. Kalmar weapon of mass destruction, wato makamin ƙare dangi, a siyasar Amurka kalma ce mai nauyin gaske. Idan aka ambace ta, yawancin mutane sukan tuna ne da abin da ya faru a ƙasar Iraki. A shekarar 2003, Amurka ta kai hari Iraki, dubunnan mutane sun mutu. Dalili kuwa shine sun ce ƙasar Iraki tana da makaman hallaka jama'a, wato shi weapon of mass destruction. Shugaban ƙasar Amurka na wannan lokaci George W. Bush ya ce Iraki na da irin waɗannan makamai masu yawan gaske, don haka dole ne su kai mata farmaki. An lalata Iraki, an haɓar da shugaban ƙasar Saddam Hussein tare da kashe shi. Daga baya an ta kwashe musu albarkatu, musamman man fetur, amma a ƙarshe ba a samu wannan makami ba na mass destruction da suke kirari. Yanzu kuma bayan shekaru 22, wani shugaban ƙasar Amurka na sake ambaton wannan kalma, a wannan karo Donald Trump. Sai dai shi Trump ba wai yana magana ba ne kan wani makami, face miyagun ƙwayoyi, musamman fentanyl.
With this historic executive order, I will
Da wannan umarni da zan sanya wa hannu a yau, muna ɗaukar fentanyl a matsayin makamin ƙare dangi. Babu wani bom da ke kashe mutane da yawa a lokaci guda kamar yadda fentanyl yake yi. Mutane 200,000 zuwa 300 ne suke mutuwa a duk shekara.
That we know of. So we're formally classifying fentanyl as a weapon of mass destruction.
Kamar da kuka ji, wannan ƙwaya ta fentanyl ta zama makamin ƙare dangi. Amma shin menene fentanyl ma tukunna? Fentanyl dai magani ne na kashe zafi, wato painkiller, da ake samar da shi a asibitoci. Amma daga baya mutane suka fara amfani da shi a matsayin ƙwayar maye. Shi fentanyl yana da ƙarfi sosai, ya fi ɗayan abun mayen da ake kira da heroin ƙarfi har sau 50. Ƙaramin adadi kaɗai na iya kashe mutum har lahira. Kuma abin da ya fi muni shine yawanci ba a sayar da shi fentanyl ɗin shi kaɗai, ana haɗa shi da wasu ƙwayoyin. Kuma mutane da dama ba su san cewa akwai wasu ƙwayoyin da aka haɗa shi da fentanyl ba. Hakan yana sa su sha fiye da kima, a ƙarshe su mutu. Alƙalamin da ake ta samu akan adadin mutanen da fentanyl yake kashewa abu ne mai tayar da hankali. A bara kawai kimanin mutane 48,000 ne suka mutu a Amurka saboda fentanyl. Amma Trump ya ƙara girman abun, ya ce kimanin mutane 200,000 zuwa 300 ne suke mutuwa a duk shekara. Ko da yake wannan adadi babu tabbaci, amma gaskiyar da ita ce matsalar ƙwayan fentanyl ya yi muni matuƙa. Wanda ya kama kan wata muhimmar tambaya, me yasa aka bayyana shi fentanyl a matsayin makamin ƙare dangi? Ta ne hakan zai taimaka wajen yaƙi da shi? A dokokin Amurka, makamin ƙare dangi, wato weapon of mass destruction ko kuma WMD, na cikin rukuni na musamman tare da makaman sinadarai, wato makaman da ake haɗawa da chemical, ƙwayoyin cuta, gubar radiation da manyan bama-bamai. A taƙaice, abubuwan da ake amfani da su a yaƙi domin kashe mutane da yawan gaske a lokaci guda. Trump ya ce fentanyl ya fi bama-bamai kashe mutane, ya fi bama-bamai haɗari, a saboda haka ya sanya hannu kan wata doka da ta bayyana shi a matsayin WMD, wato weapon of mass destruction. Wannan na nufin cewa fataucin fentanyl ya zama barazana ga tsaron Amurka. Za a tsaurara dokoki wani hukunta masu sarrafa shi, za a ɗauki ƙungiyoyin da ke safarar shi a matsayin maƙiya ƙasa kuma 'yan ta'adda. Sai dai akwai wata matsala guda ɗaya, Trump shi kaɗai bai da ikon yanke hukunci kan WMD. Majalisar Dokokin Ƙasar Amurka, wato Congress, ita kaɗai ce ke da wannan iko. A saboda haka umarnin nasa bai canja komai ba. Amma me yasa ya hakan? Saboda a Amurka idan shugaban ƙasa bai iya canja doka shi kaɗai, sai ya canja harshe. Mun ga abin taɓa ganin irin hakan a baya. A shekarar 2003 an yi amfani da kalmar WMD, wato weapon of mass destruction, wajen kai hari Iraki. Kuma ba a samu makamin ba, amma an lalata ƙasar baki ɗaya. A ranar 15 ga watan Disamba shekarar 2011 ne Amurka ta sanar da ƙarshen yaƙi a Iraki. Yanzu kuma bayan shekaru 14 da kwana guda, Amurka ta sake dawowa da wannan kalma ta WMD. Amma shin waye maƙiyin a wannan karo? Ƙasar Venezuela ita ce abin hari. Abin mamaki, ƙasar Venezuela ma ƙasa ce mai arzikin man fetur. Trump ya daɗe yana barazana ga shugaban ƙasar Nicolas Maduro. Ya yi amfani da har-haren ƙananan jiragen ruwa a tekun wajen razana gwamnatin ƙasar. Amma hakan bai aiki ba.
Ya yi zargin cewa diloli a ƙasar Venezuela suke fataucin miyagun ƙwayoyi zuwa Amurka, amma matsalar ita ce ƙasar Venezuela ba ita bace cibiyar samar da fentanyl. Hasali ma gabaki ɗaya kudancin Amurka ba ta taka wata muhimmiyar rawa wajen samar da shi fentanyl ɗin. Shugaban ƙasar Venezuela Nicolas Maduro ya ce wannan sam ba yaƙi da miyagun ƙwayoyi ba ne, yunƙuri ne na kawar da shi akan karagar mulki. A zahiri, duk da cewa ana zargin Nicolas Maduro da laifuka na take haƙƙi, ƙasar Amurka ba ta a wani matsayi na yanke hukunci akan wanda ya kamata ya jagoranci ƙasar. Sai dai sun yi irin hakan a baya Iraki da wurare da dama. To yanzu dai bayyana shi ƙwayar ta fentanyl da Amurka ta yi a matsayin WMD yana nufin abubuwa, kuma ce zai iya amfani da Amurka abubuwa guda uku. Zai mayar da abin daga lafiyar jama'a zuwa tsaron ƙasa, zai mayar da rashin tabbas zuwa al'amari na ujila, wato al'amari na gaggawa. Yana iya rage farashi a siyasance domin bayar da damar ɗaukar mataki mai tsauri. Tabbas ƙwayar fentanyl matsala ce ta gasken gaske, mutane da dama suna mutuwa a Amurka. Amma bayyana shi a matsayin makamin da ke hallaka jama'a a lokaci guda, wato WMD, uzuri ne na siyasa. Da zarar kun ji Amurka ta ambaci wannan suna, to tana neman harar maƙiyi ne. Za dai mu jira mu ga inda duk hakan zai kai su. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yana da matuƙar alaƙa ta kusa da midiya, yana matuƙar ƙaunar kallon TV. A da rahotanni suka bayyana, yana ɓata sa'o'i 4 zuwa 8 a kullum yana kallon TV. Yana son ya gan shi a gidan talabijin, yana son hira da 'yan jarida. A dalilin hakan ko ta ko ina a fadarsa ta White House akwai TV. A kullum yana manne da wayarsa yana bin shafukan sada zumunta. A taƙaice za mu ce yana da sha'awa mai tsanani a gefen watsa labarai. Sai dai alaƙar tashi da shafukan sada zumunta, ko kuma in ce kafafen watsa labarai, na nufin abubuwa biyu: ko dai so ko ƙi. Domin duk a lokaci guda yana da lokacin ɓata wajen maka kafafen watsa labarai a kotu. Abin harin shi na gaba ita ce BBC. Trump ya kai ƙarar BBC zuwa kotu, inda ya nemi su biya shi diyyar dala biliyan 10. BBC kuwa ta ce a shirye take ta kare kanta.
They actually have me speaking.
Sun sa ni ina faɗa kalmomi da ban taɓa faɗa ba, sun kuma kama kansu, domin na yi imanin cewa wani ma'aikacin ne a BBC ya ce sam wannan abu bai kamata ba, hakan ya sa ya rawaito labari a kansa. Wannan shi ake kira da yaɗa labaran ƙarya, don haka za mu shigar da ƙara, ko dai yau da yamma ko gobe da safe.
Filing that suit probably this afternoon or tomorrow morning.
To tambaya a nan ita ce, me ya kai su zuwa ga wannan mataki? Sannan shin shugaba Trump yana da damar yin nasara a kotu? Bara mu bi su ɗaya bayan ɗaya. Al'amarin da ya fara ne tun a ƙarshen shekarar 2004, kwanaki kaɗan kafin zaɓen shugaban ƙasa Amurka. BBC ta saki wani bidiyo na documentary, ko kuma ce labarin tarihin rayuwar shugaba Trump ta siyasa, wanda aka nuna shi kaɗai a ƙasar Birtaniya. An yi wa shirin take da Trump the Second Chance da alamar tambaya a ƙarshe. Gabaki ɗaya bidiyon ya waiwaya baya ne tarihin siyasar Trump kamar na gaya muku, inda aka fi mai da hankali kan 6 ga watan Janairun shekarar 2021, ranar da aka kai hari ginin majalisar dokokin Amurka, US Capitol. A safiyar wannan rana, Trump ya yi jawabi a kusa da fadar White House. BBC ta yi amfani da wani ɓangare na bidiyon jawabin nasa, amma ta haɗa abubuwa guda biyu da ya faɗa a lokaci daban-daban guri ɗaya. Wannan haɗe-haɗe da suka yi kuma ya sauya ma'anar saƙon gabaki ɗaya, inda aka nuna Trump kamar yana umartar magoya bayansa su yi tattaki zuwa US Capitol, wato majalisar dokokin Amurka, domin su faɗa. A bidiyon farko an nuna Trump na cewa za su yi tattaki a ƙasa kuma yana tare da su domin su je su yi yaƙi sosai a US Capitol. Amma guri mai muhimmanci da ita BBC ta manta bata sa ba shine lokacin da yake umartar magoya bayansa su kasance cikin yanayin lumana da zaman lafiya. A sakamakon hakan wannan bidiyo na BBC ya haifar da rudani da tunanin cewa Trump ne ya tayar da tarzomar. Daga baya BBC ta amince da cewa ta yi kuskure, wasu manyan jami'ai kamar su marubuta, shugaban masu editin duka suka yi murabus. BBC ta bayar da uzuri, wasu takardu nasu na sirri sun bayyana, inda suka bayyana abin da ya faru da kuskuren fahimta da yanke hukunci.
I think the real issue here was
Babban matsala ita ce irin fahimtar da aka yi wa labaran. Kamar shugaban ƙasa Trump ya kira ga tayar da tarzoma a jawabinsa na ranar 6 ga watan Janairu, wanda ba haka labarin yake ba. Shi yasa muka ga ya dace mu bayar da haƙuri.
And that wasn't the case, and that is what I thought needed to be apologized for.
Sai da duk da wannan haƙuri da suka bayar, BBC ta ƙin abu guda ɗaya, baiwa Trump abin da ya buƙata, watan biyan sa diyya. Da ya tashi sai mai da martani da maka su a kotu. Trump ya nemi dala biliyan 10 a matsayin diyya, bisa zargin BBC da ɓata masa suna, wato defamation, da kuma yaudara a siyasance, tayar da tarzoma, wato political manipulation. Trump ya yi kirarin cewa bidiyon na da manufa ta siyasa domin an watsa shi ne a yayin da yake kamfen, kuma ana so ya sauya tunani ko kuma ce ra'ayi na masu zaɓe a Amurka. BBC ta ce shirin a ƙasar Birtaniya kaɗai aka watsa shi banda Amurka, amma Trump ya ce duk da haka 'yan Amurka na iya kallo a wasu kafafen.
A bisa doka dai, wannan ƙara da ya shigar na da matuƙar wahala ya nasara a kanta. Ba kawai yana da buƙatar ya tabbatar da cewa an yi kuskure ba ne, dole ya tabbatar da abubuwan da yake ikirari, wato cewa an yi hakan ne da gangan domin a cutar da shi. Wannan kuma ya samar da tambaya guda ɗaya: idan har ƙarar tana da wahalar yin nasara a kai, me yasa shigar da su kotu? Don fahimtar hakan, dole ne mu waiwaya baya. BBC ba ita kaɗai bace gidan jarida da Trump ya taɓa maka a kotu. Trump ya kai ƙarar gidajen jaridu kala-kala, wanda duka laifinsu sun yi ƙoƙarin ƙalubalantarsa. A shekarar 2022 ya kai ƙarar CNN, inda ya nemi su biya shi diyyar dala miliyan 475 bayan an kwatanta shi da Adolf Hitler. Kotu ta yi watsi da ƙarar. A watan Oktoba shekarar 2024 ya kai ƙarar CBS, inda ya nemi su biya shi dala biliyan 20, inda ya zarge su da goyon bayan abokiyar takararsa, wato Kamala Harris, ta hanyar gyara wani kuskure da ta yi a yayin da ake hira da ita. Wanda a ƙarshe gidan jaridar na CBS ya amince da laifinsa ya kuma biya shi dala biliyan 16. Haka a watan Yuli, Trump ya kai ƙarar Wall Street Journal kan wani rahoto da suka wallafa dangane da wasiƙar da ake zargin ya aika wa Jeffrey Epstein, mutumin da ake zargin shi da cin zarafin ƙananan mata da dai sauransu. Ya nemi su biya shi dala biliyan 10. A watan Satumba ya kai ƙarar New York Times, yana neman su biya shi dala biliyan 15. Ya zargi jaridar da zama bakin magana ga jam'iyyar Democrat. A taƙaice dai, shugaba Trump ya ƙware wajen maka gidajen labarai a kotu, kuma suna ƙara masa tasiri a siyasance fiye da tsammani. Suna ƙara samun masa da goyon baya, kuɗi, haɗi da tsoratar da shugabannin kamfanin watsa labarai. Sun sa gidajen labarai na taka tsantsan wajen watsa labari dangane da shi, yayin da hakan ke ƙalubalantar 'yancin faɗin albarkacin baki. Sai dai a wannan karo ba lallai ba ne shugaba Trump mai nasara, amma saƙon nasa a bayyane yake, kamar gargaɗi ne ga gidajen labarai su ja baya su ba shi hanya. Da haka a yanzu kafafen watsa labarai na tsoron yaɗa labari a kan shi, domin kada daga baya su zama abin da ake labari a kai. Yanzu kuma bara mu karkata akalanmu zuwa Gabas ta Tsakiya. Hukumar watsa labarai ta Falastina Wafa ta rawaito cewa wasu mazauna, ko mu ce matsuguna Isra'ilawa, sun harbe wani yaro wa Falastina mai shekaru 16 a kusa da Bethlehem a yankin yammacin kogin Jordan, wanda a yanzu haka ke ƙarƙashin mamaya ta Isra'ila. A cewar rahoton, sunan yaron Muhib Ahmed Jibrin, kuma ya mutu ne bayan kammala jana'izar wani matashin na daban da aka kashe, wanda shi ma Yahudawan ne 'yan mamaya suka harbe shi a ranar Litinin. Sojin Isra'ila dai sun ce za su tura dakaru zuwa yankin domin dawo da doka da oda. Tun bayan fara yaƙi a Gaza, sojin Isra'ila ko kuma masu karɓe yankuna waɗanda ake kira da settlers, matsuguna kenan Isra'ilawa, sun kashe Falistina fiye da 1,000 a yammacin kogin Jordan. A halin da ake ciki, jakadan Falastina a Majalisar Ɗinkin Duniya ya shaida wa Kwamitin Tsaron Majalisar Ɗinkin Duniya cewa Isra'ila na ci gaba da aiwatar da manufofinta na korar Falastina da mamaye yankunansu. A wani labarin na daban kuma, 'yan majalisar dokoki a ƙasar Kanada guda shida da suka kai ziyara ƙasar Jordan sun ce hukumomin Isra'ila sun hana shi shiga yammacin kogin Jordan a ranar Talata. Isra'ila ta zargi tawagar tasu da cewa ƙungiyoyin 'yan ta'adda ne suka ɗauki nauyin tafiyar tasu. 'Yan mulkin na Kanada dai sun kasance a wata tafiya da Canadian Muslim Board ta ɗauki nauyi, wato wata babbar ƙungiyar musulunci a ƙasar Canada, ƙungiyar da ke samar da agaji a Gaza tun da daɗewa. A Gaza kuwa, wani gini ya ruguje sakamakon yaƙin da aka kwashe dogon lokaci ana yi a wani sansani na 'yan gudun hijira, lamarin da ya sanadiyar mutuwar mutum guda, kamar yadda hukumar tsaron fararen hula ta Gaza ta bayyana. A tsakanin 'yan kwanakin nan dai an samu rahotanni daban-daban na rushewar gine-gine makamantan irin wannan a Gaza sakamakon tsananin yanayin da suka kasance a cikin na dogon lokaci na ruwan bama-bamai, yayin da mazauna Gazan ke fuskantar ƙarancin kayan masarufi da rashin matsugunni mai aminci. Duk da cewa Isra'ila ta sassauta wasu takunkumai bayan yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da aka cimma a watan Oktoba, Falastina a Gaza na ci gaba da dogaro da ɗakunan girki na agaji domin samun abinci, yayin da taimako ke ci gaba da kasancewa ƙasa da buƙatunsu. A wani ɓangaren kuma, wasu har-hare na Isra'ila sun kashe wasu mutane guda biyu kusa da birnin Beirut, inda Isra'ila ta yi kirarin cewa hari ne ta kai kan mayaƙan ƙungiyar Hezbollah. Sai dai ƙungiyar ta ce mutum guda ne ya mutu sakamakon harin na Isra'ila da ta kai kan wata mota a Odessa kusa da iyakar Isra'ilan. A ran Litinin kuwa, sojin Lebanon sun yi rangadi tare da wasu jakadu da jami'an soja na ƙasashen waje domin nuna ƙoƙarin su na ƙwace damar ƙungiyar Hezbollah. Lebanon ta alƙawarin ƙwace makamai da duk wasu damammaki da ƙungiyar ta Hezbollah ke da shi bayan cimma yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da aka yi tsakaninsu da Isra'ila. A yanzu dai sojin na Lebanon na da burin rusa duk wasu sansanoni da cibiyoyin ƙungiyar da ke kudancin kogin Litani kafin ƙarshen shekarar nan, kafin daga bisani su faɗaɗa aikin zuwa sauran sassa daban-daban na faɗin ƙasar.
To masu kallo, duka duka dai na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayin ku. Kar ku manta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyan mu a kullum domin samun ingantaccen labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne na ku ba shi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba. Shin ko kun san cewa Najeriya ta ƙara karya sabon rekod? A cewar hukumar NNC, a watan Yuni shekarar 2025 kawai, 'yan Najeriya sun yi amfani da data da ta kai yawan terabyte miliyan 1.100, wanda shine mafi yawa a tarihi. Dalili, 'yan Najeriya na sauya sheka daga 4G zuwa 5G domin samun saurin intanet. Amma duk da haka sayan datan na ƙara yin ƙasa saboda ta yi tsada. Amma shiga yanar gizo a wannan lokaci za mu iya cewa ya zama dole domin yana da matuƙar mahimmanci, wanda hakan ya tilasta mutane fara neman inda data take da sauƙi. Nan ne kuma MISVTU ya kawo ɗauki. MISVTU dai manhaja ce ta sayar da data mafi rahusa a kaf faɗin Najeriya. Data su tana da inganci da sauƙi fiye da na kowa, MTN, Glo, Airtel. Sannan za ku iya biyan bill ɗinku kama daga kuɗin ruwa, kuɗin wuta da dai sauransu. Za ku garzaya Play Store ko App Store domin sauke manhajar MISVTU akan wayoyinku. Rijista shi ya fi komai sauƙi. A nan za ka sa cikakken sunanka, sai ka zaɓi username, lambar waya, email, password. Daga nan kuma za su baka damar saita PIN na wallet. Idan kana son saka kuɗi, ka taɓa fund wallet, account number sai ka zaɓa. Bayan haka akwai ta babbar garaɓasa a gare ku. Ga mutane 20 ɗin farko da suka yi rijista suka sa aƙalla ₦200 a wallet ɗinsu, za su samu kyautar ₦500 biyar. Abin da za ku yi kawai shine ku rijista, ku sa ₦200 ko sama da haka, sai kuma ku turo min saƙon username ɗinku. Idan kana da sa'a, kina da sa'a, za ku samu wannan tagomashi. Ku yi amfani da manhaja MISVTU domin samun data mai inganci da rahusa. MISVTU taka ce, tawa ce, tamu ce gabaki ɗaya. Sai na gan ku.